Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Rahma 24 TV. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yar gantali kashi na 11, tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam. A sha sauraro lafiya. Landu ce ta zauna tana ƙare mata kallo, tana jin tausayinta na shiga ranta. Nan ta shiga tunano ranar farko da ta ɗora idonta akan Fa'iza. Ranar da ta shigo gidan, kyakkyawa ce ajin ƙarshe. Ga ta yar gayu, sai kuma ta juya ta kalle ta yadda ta zama yanzu. Duk ta bi ta rame kamar ba fara ba, ga ciki da ke jikinta. Duk ta lalace, ko su da suke asalin 'yan ƙauye sun fi Fa'iza kyan dubawa. Lallai Larai kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai kai kawo take a tsakiyar bukkar. Lokaci zuwa lokaci tana kallon Fa'iza, daga ko ta farka. Amma ina, har bayan shuɗewar awa 2 bata ko motsa ba. Sosai hankalin Larai ya ɗugunzuma, tana tunanin dawowar Dauda gidan. Idan ya tarar da wannan ɗanyen aikin da suka yi, tabbas su ma sai ya kusa kashe su duka. Wannan kenan. A yau Fuad ya tare a sabon gidansa da ya sha gyara. Babban gida ne sosai wanda yake ɗauke da ɗakuna 8 da falo 2. Gidan ya tsaru iya tsaruwa, komai na gidan daga ƙasar waje aka yi odarsa. Ba abin da suka ɗauko daga tsohon gidansu. Duk da cewa baya cikin nutsuwarsa, amma baya yadda iya, dole ya tare, ba don ya so ba, sai don kawai kada surukinsa ya ga ya raina kyautar da ya masa ne. Bai wani farin ciki ba, domin hankalinsa kacokan yana gun tunanin ina zai je nemo uwar 'ya'yansa. Tun ranar da Abid ya ce ya yi mafarki da mamansa, ba wanda hankalinsa ya sake kwanciya a gidan. Yara sai kukan nemo masu mahaifiyarsu suke, don haka ya shiga neman Fa'iza ba ji ba gani. Ya bayar da sanarwa a gidan rediyo, ya ba da a gidan TV, ya kai rahoto gun 'yan sanda, duk wata hanya da Fuad yake ganin za ta samar masa mafita a wannan lamari ya bi ta, amma shiru kake ji ba labari. Tun yaran suna kuka har suka gaji suka daina. Bayan watanni 4 Fa'iza ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa, sai dai yaron ɗan ƙarami ne, tsamurarre. Saboda tun yana ciki bai samu kyakkyawar kulawa ba, bare kuma yanzu da ya zo duniya. Ranar da ta haihu ma bata samu abinci mai kyau ta ci ba, irin wanda aka saba bata shi aka bata yanzu ma. Kallon kwanon tuwon ta, tuwon dawa ne baƙi ƙirin da shi. Ba kyan gani, ya sha miyar kuka koriya shar da ita. Ko magen girki babu a miyar. Ta mai da dubanta ga kwanon furar da Larai ta ajiye mata. Tun furar jiya ce har ta yi tsami. Ita aka kawo mata don wulaƙanci. Tausayin kanta da ɗanta ne ya kama ta. Nan ta shiga kogin tunani, tana tuno rayuwarta a baya. Da gatan da ta sha ranar haihuwarta ta fara a gidan Fawad. Hawayen da ke fita a idonta ne suka ɗiga a fuskar yaron. Nan take ya jallara ihu, kuka kuka yake yi ba ji ba gani. Bawan Allah, da alama yunwa yake ji.
Kankame shi ta yi gama jikin a kirjinta, tana jijjiga shi tana ci gaba da kukanta. Astaghfirullah, Allah na tuba. Allah ka gafarta min, ka dubi nadamata da ni. Ka kawo min sassauci a rayuwata da ta ɗana. Allah ka kuɓutar da ni daga hannun wannan azzalumin bawan naka. Kukan take ci gaba da yi tana faɗar. Don Allah Fawad, ka yafe min, na tuba. Alhakinka da na yarana yake biye biya ta. Kwaɗayi na ya ja min, na cutar da kai uban 'ya'yana. Na cutar ka da kaina da 'ya'yana, shi yasa nake ganin irin wannan jarabawa a rayuwa. Sakamakon abin da na shuka a baya shi nake girba a yanzu. Allah ka yafe min. Tana kai nan ta rushe da wani irin kuka mai cin rai. Komai rashin imanin ka, idan kaga Fa'iza a wannan yanayin dole ka zubar mata da hawaye. Haka ta ci gaba da zama a cikin gidan cikin kaskanci da kuncin zuciya, ta ci gaba da renon yaronta wanda shi ma yake shan azaba a hannun yaran gidan, kuma ba halin magana. ‘Ya'ya 20 da yake da shi tsakanin maza da mata, manya da yara, har ya aurar da 10 daga cikinsu. Mata 6 kwanan nan ya aurar da maza 4, kuma duk a cikin gidansa ya musu ɗakuna suka saka matansu. Sauran 10 duka ƙanana ne, mafi yawa daga cikinsu ba za su haura shekara 12 ba. Wannan ɗan da Fa'iza ta haifa shine cikon na 20 ɗin. Gashi 'ya'yansa ba arabu bare boko, sai talla da yawon gari. Shi yasa duka ba su da tarbiyya kwata-kwata. Bayan shekara 2 sai ga wani cikin ya bayyana a gare ta. Fa'iza ta kuma burkicewa, domin ko sanin take gidan Fawad shekara uku uku take kafin ta kuma haihuwa. Tsakanin Aida da Marigayya Samra shekara 4 ne ma. Sai gashi yanzu shekara 2 ta kuma samun wani ciki. Nan ta ƙara tabbatarwa da cewa sakamako ne take gani tun a duniya. Gashi tana girbar rashin mutuncin da cin zarafin da ta yi wa mijinta mai son ta da gaskiya. A nan fa Fa'iza ta duƙufa da sallolin dare.
Da addu'a tare da roƙar gafara a gurin Ubangijinta. Cikin ikon Allah abubuwa suka fara warwarewa, domin yanzu tsanani ya ragu. Dauda yana sauraron ta. Ko da an kawo masa zancenta yakan ɗan saurara mata ya ji jawabinta kafin ya dake ta. Landu ma ta fara jin tausayinta sosai, dan duk rowarta da rashin nasiharta tana taimakawa Fa'iza da wasu abubuwan a ɓoye wani lokacin. Kuma takan hana 'ya'yanta su daki Aminu, wato ɗan Fa'iza. Yanzu ma har kayan aiki nata na kanta take da. Dauda ya siya mata bokitin wanka, sabulu da sauransu. Har kaya dinka mata 'yan roba kala biyu. Tun bayan kayan barkar Aminu da ya mata kala biyu bai sake mata sutura ba. Tsawon shekaru 2 da aka yi sai yanzu. Ci gaba da renon cikin da ta yi, bayan watanni 9 ta haifi 'yarta mace, Santaleliya. Yaran duk ita suke biyowa a kamanni, don haka suka fi dukkan yaran gidan kyau. Sai dai kana ganin su ka san yunwa ta samu mazauni a jikinsu. Wata rana da rana bayan Larai da Jamila sun fita unguwa tare, dan yanzu sun haɗe wa Lantu kai. A cewar su munafuka ce, suna lura da ita, tana tausayawa Fa'iza a yanzu. Lantu ta shiga bukkar Fa'iza da sallama ta same ta akan tabarma tana shayar da Hanna nono. Ƙarasawa ciki ta zauna kusa da Fa'iza ta ce, "Tun ranar da na ɗora ido na akan ki nake son ki, nake son sanin labarin ki. Yanzu kimanin shekaru 3 kenan muna tare da ke a nan gidan. Amma ban da sunan ki ban san komai a tattare da ke ba. Hakika ina ji a jikina duk ma inda kika fito ke yar birni ce kuma yar hutu, don fatar ki bata yi kala da wata wahalallu ba. Ki taimaka ki sanar da ni labarin ki. Na miki alƙawarin zan rufa miki asiri kuma zan taimake ki idan har kina buƙatar haka." Ɗagowa Fa'iza ta kalli Lantu ta ce, "Tabbas hasashen ki a kaina gaskiya ne. Ba na son bayar da labari na domin akwai abubuwa da yawa da na aikata a baya waɗanda ba na son tuna su kwata-kwata. Amma tun da kin nema zan sanar da ke labari na. Ko Allah zai sa ke da sauran mata ku ɗauki darasi a cikin labarin nawa. Kunnen ki nawa?" Lantu ta ce 2. "To ƙara na uku ki sha labari." Lantu ta ce na ƙara. Fa'iza ta fara bada labarin ta kamar haka.
Kamar yadda kika sani, sunana Fa'iza. Fa'iza Ismail Sabo. Mahaifina talaka ne mai rufin asiri, sana'arsa ita ce sayar da itace. Na kasance ni mace ce mai kwaɗayi, dogon buri, hasada da hangen wani abu. Fa'iza ta kwashe komai na tarihin rayuwarta tun daga ƙuruciya har zuwa ranar da ta zo gidan nan ta sanarwa Lantu. Tun kafin ta karkare labarin nata Lantu ke sharar ƙwallon. Bayan ta kammala labarin, Lantu ta jinjina kai tare da matsowa ta kamo hannun Fa'iza ta riƙe. Ta ce, "Haƙiƙa Fa'iza, akwai darasi mai yawa a labarin rayuwarki. Tabbas kin aikata kuskure masu yawa a rayuwa. Kin sanya mijinki kuka da nadama aurenki da yi. Tabbas na tausayawa Fawad matuƙa, kin janyo mai masifa kala-kala. Kin gudu kin bar shi a halin rashi, a tunaninki za ki shigo gidan arziki ko?" Lantu ta sauke ajiyar zuciya tare da goge fuskarta ta ci gaba da cewa, "Hakika Fa'iza, abin da kika shuka ne kike girba. Dama alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi. Alhakin 'ya'yanki da mijinki ne kaki gurin wannan azzalumin mutumin wanda mu kanmu ba daɗinsa muke ji ba." Fa'iza bata ce komai ba sai kuka da ta fara a hankali. Lantu ta sa hannu ta share mata hawaye tare da faɗar, "Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ni zan taimaka miki ki bar gidan nan. Ko da me zai faru da ni kuwa, na yi miki wannan alƙawarin. Sai dai gaskiya ba yanzu ba, sai kin ɗan ƙara haƙuri domin wannan mutum yana da matuƙar wayo. Zai iya gano shirinmu. Haka ma matansa, sai kin ƙara taka tsantsan da su." Fa'iza ta mata godiya sannan Lantu ta fice daga bukkar. A daidai lokacin ne kuma wasu daga cikin yaran gidan suka shigo gidan. Wannan kenan. Zuwa yanzu Inna da Baba sun yanke ƙauna ga sake ganin Fa'iza a rayuwa. Shekara 3 kenan ba labari, an yi addu'ar, an yi sadaka, amma shiru. Dole suka haƙura suka mai da lamarinsu ga Allah. Baba kuma ya yafe wa Fa'iza, yanzu ya daina fushi da ita. A tunaninsa har da fushin da yake da ita ya sanya har yanzu ba a ganta ba. Da ya karɓe ta lokacin da Fawad ya ce ta je gida, da hakan bata faru ba. Inna kuwa duk ta natsu ta gyara halayyarta, a cewar ta ita ce silar faruwar komai da ta ɗaure wa Fa'iza ƙugu. Da bata ɗaure wa Fa'iza ƙugu ba da tun farko, da duk hakan bata faru ba. Gashi yanzu tana da dama mara amfani. Wannan kenan. A shekara ta 4 da batan Fa'iza, Fawad ya biya musu kuɗin kujerar hajji da shi da Salima da Abid da Aida, su huɗu suka je. Ya sani cewa yaran ba su isa yin aikin hajji na farilla ba, amma ya biya musu su je su yi.
Na sunna su roƙi Allah ya bayyanar musu da mahaifiyarsu don sun damu sosai matuƙa. Su ma yaran addu'ar suke yi ya ƙarfin su, Salima ma tana taya su. Sai da suka kwana 40 bayan kammala aikin hajji suka wuce ƙasar London don su buɗe ido. Can ma sai da suka yi wata ɗaya kafin su dawo gida Naija. Faiza kuwa ta kwanta ciwo, ga zazzaɓi ga ciwon ƙafa. Tun ranar da Dauda ya taka mata ƙafafu har yanzu ƙafafun nata ba su kuma lafiya ba. Har ƙafa ɗaya wacce ta kariya biyu gare ta. Ta fara juyawa tsabar ciwo, ga kuma rashin kula, ba magani ba komai. Haka ta kwanaki a kwance ba lafiya, ko maganin ₦10 da bai siya mata ba. Sai cewa ya ta jiƙa sassaƙe ta sha. Wasu sassaƙai Lantu ta jiƙo ta kawo mata ta sha. Alhamdulillah jikinta ya yi sauƙi sosai, har ma ta koma bakin aikinta na gida. Saboda sanda ba ta da lafiya Lantu ce ke yi mata aikin. Su Larai suna ta gulmarta. Bayan shekara ɗaya Faiza ta kuma haifar ɗanta na uku a gidan. Lokacin Hanne na da shekara 2 yayin da Aminu ke da shekara 4 a duniya. A lokacin ne Lantu ta fara shirya yadda za ta fitar da Faiza daga gidan. Saboda zuwa yanzu tana matuƙar tausaya rayuwar Faiza da 'ya'yanta. Yadda suke zaune a gidan kamar bayi, yaran suna shan wahala sosai a hannun 'yan uwansu da iyayensu. Da iyayensu suka dasa musu ƙiyayyar yaran a zuciyarsu tun suna ƙanana. Lantu ta ci alwashin cewa a watan nan sai ta fitar da Faiza daga gidan nan. Dama kawai take jira ta zo mata. A nan kuwa bayan wata 2 da haihuwar Faiza aka yi haihuwa a gidan su Lantu. Ta yi murna sosai don tana ganin dama ta samu da za ta cika wa Faiza alƙawarin da ta yi mata. Daren suna da dare Lantu ta sami Dauda a lokacin da yake kishingiɗe kan tabarma a tsakar gida. Ta gaida shi amsa a can ƙasan maƙogwaro. Sannan ta ce, ranka ya daɗe. Dama na zo ne ina neman alfarma bikin sunan da za a yi gidanmu gobe. Ka bari Faiza ta raka ni. A ran take addu'ar Allah ya sa ya amince. Ita ta turo ki? Ta tsinkayo muryarsa na faɗa. Baki na bari ta ce, a aran kai daɗe. Kawai dai na ga shekara ta 5 a gidan nan amma ba ta taɓa fita ko ina ba. Shi yasa. Tsawa ya daka mata tare da faɗar, tashi bani guri ko na hambare ki uwar iya yi kawai. Da ɗan gudunta ta bar gun cike da damuwar rashin samun amincewarsa. Washe gari da hantsi Lantu ta gama shirin ta tsaf na fita, amma ta kasa fita, tana jira ya fice ta je gun Faiza su san abin yi. A ɗakin Faiza Dauda ne a tsaye ya shigo ɗaukar rigarsa. Sai da ya ɗauka kafin ya kalli gun da Faiza ke tsaye ce, ki shirya yanzu nan ki je ki raka Lantu gun biki. Amma fa idan kuka yi dare jikinku zai gaya muku. Tsabar murna saura kaɗan Faiza ta daka tsalle, amma sai ta kume daɗin nata gudun kar ya gano shirinsu. A ranta take cewar ba sai na dawo gidan ba sannan zaka dake ni. Yana fita ita ma ta hau shiri. Yar jakan hannu ta zo ta ɗauka, ita kawai ta ɗauka ta saba yarta Bilki a baya. Sannan ta zura hijabinta ta bar cikin gidan. Tsananin farin ciki a cikin ranta baya misaltuwa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.